بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, muna godiya ga Allah Madaukin Sarki da cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya kawo mu wannan lokaci saboda mu tattauna al'amura da suka shafi addinin mu kai tsaye. Shine ɗaya daga cikin jigo daga jikin wato manya-manyan al'amura da suka haɗa abin da ake nufi da al'ummar musulmi. Saboda haka shi ake kira wato ɗaukan ɗawainiyan al'umma. Ɗaukan ɗawainiyan al'umma abu ne da muka sani a wato saboda al'umman ita kanta wato iyalai ne daban-daban, kamar yadda mutum mutum da mutum da mutum sai su haɗu sai su gina gida. To gidaje gidajen ne ko su kuma in suka haɗu sai su gina al'umma. Saboda haka a wannan darasi a daidai wani lokaci da ake ganin cewa al'umma ta taɓarɓare wajen tarbiyya da kuma rashin kan gado, da fatan cewa idan aka gina gidaje masu inganci, masu ƙwari, to insha Allah za a gina al'umma mai ƙwari, mai inganci. To, wannan duk dai yana nuna muhimmancin family system. Duk da yake da Turanci na rubuta abin da nake so in gabatar, saboda da Turanci aka bani darasin, na ji kuma ana ta magana da Hausa. Da Hausa ne ko da Turanci ne? Da Hausa ne ko? To, so saboda haka, kamar yadda Allah Maɗaukin Sarki yake cewa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa ma min dabbatin fil ard wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Allah Maɗaukin Sarki ya ce, wato babu wata dabba, babu wani halitta a bayan ƙasa, wala ta'irin, ko kuma wani tsuntsu, yatiru bi janahihi, wato yana shawagi a sama akan fuka-fukansa, illa umamun amsalukum, sai dai su ma wato al'ummomi ne kaman ku. Ma'ana, akwai al'umman tsuntsaye, akwai al'umman dabbobi, akwai al'umman ƙwari. Wannan yana nufin cewa in aka je ƙasa kuma za a sami akwai gidajen tsuntsaye, akwai gidajen dabbobi, akwai gidajen ƙwari, akwai gidajen sauran halittu duka. Kenan ashe rayuwa ba ta yiwuwa sai an gina gidaje sannan a gina al'ummomi. Idan ka duba kan bishiyoyi, za ka ga akwai saƙo na tsuntsaye, ko dai su kurciya ne, su hasbiya, su shamuwa, su hankaka da sauransu. Za ka gansu sun yi gidajensu a kan wato rassan bishiyoyi. Wa ya gaya musu su yi wannan? Wa ya koya musu? Wa ya shiryar da su yin wannan? Wannan babban tambaya ce. Idan ka ga wasu tsuntsaye yadda suke gidajensu, abin sai ya baka mamaki. Saƙa ne sosai Suke yi saboda su yi gidajensu, su yi wato matsuguninsu a kan bishiyoyi? Wa ya shiryar da su zuwa ga wannan duka? Wannan idan aka tsaya za a yi tunani a cikinsa, darasi ne babba wanda ya kamata a hankalta zuwa gare shi. To, kamar yadda tsuntsaye da dabbobi suke gidajensu, akwai oda, ma'ana yanayin zamantakewa da take cikin zamantakewar dabbobi da tsuntsaye da ƙwari ɗin nan. Wanda ya nazari akan yadda tururuwa take zai san wannan, saboda su tururuwa sun shahara akan wannan wato fasaha. To kenan wannan ya nuna mana cewa halittu gaba ɗaya kenan suna da wani tsari da suke bi na zamantakewarsu, kowa da irin yadda yake gudanar da harkokinsa a iya duniyarsa. Da haka ashe mu mutane ba mu kaɗai ba ne. Idan aka ce ana maganan zamantakewa, ba mu kaɗai ba ne. To, mu mutane da Allah ya sa muke da takalif, ya saka mana wani girmamawa fiye da na sauran halittu, kenan mu ne ya fi cancanta a matsayinmu na shugabannin halittu gaba ɗaya, ya zama na mun tsaya mun yi abin da ya dace kenan. In ba haka ba, mun gaza sauran halittu, saboda wannan shine oda da take a sauran halittu duka. Ya kamata mu yi matsuguni, mu yi gida, mu yi tarayya wanda a cikinsa za a samu ilimi a cikinsa, za a samu sanayya a cikinsa, za a samu tausayi a cikinsa, za a samu fahimta a cikinsa, za a samu sauraro a cikinsa, za a samu rahama a cikinsa. Wannan duka irin abubuwan da ya kamata a samu a cikin wannan tarayya na gidaje, wadda daga gare shi ne za a gina al'umma. Da haka al'ummar da ba ta da gidaje da suke da fahimta da ilimi da sauraro da fahimta da girmamawa, kenan zai yi wahala a samu al'umma mai irin waɗannan alamomi da kuma ɗabi'u. To, idan muna so mu fahimci yadda al'umma aka gina ta, za mu fahimci cewa jilin ila jil, kabirin an kabir, sai ka ji an ce iyaye da kakanni. Kenan daga kakannin aka gina iyayen, iyayen kuma su suka gina ‘ya'ya, ‘ya'ya kuma haka za su ci gaba da su ma su gina nasu al'amura ɗin. Saboda haka wani ne ke ya ɗoru akan wani, wani ya ɗoru akan wani, wani ya ɗoru akan wani. Saboda me? Kowa da nasa aikin, kowa da nasa ɓangaren. Idza sayyidun minna madha qama sayyidun. A da su wane su suke kaza, su wane su suke kaza. In lokaci ya ja, sai kaga su sun koma da baya, wasu ne kuma za su maye su, haka dai, haka dai, haka dai, haka dai. To, so saboda haka, ɗaya daga cikin abu da yake da muhimmanci, kowa da nasa role. Akwai wanda su suna lura da yara ƙanana ne. Akwai wanda kuma su suna lura da ƙannensu ne. Akwai wanda su kuma suna taimakawa kakanninsu ne. Akwai wanda su kuma wato suna ɗaukan ɗawainiyan girki da wanke-wanke da zuwa aika. Akwai wanda kuma suna lura da kawo wa gidan abin da za a rayu a kansa. Kenan ashe kowa da irin nasa.
Sai ka ga cewa ko da 'ya'ya ƙanana ne, za ka ga su aikinsu za su lura da waye, za su lura da ɗawainiyar kakanninsu. Sai ka ga kaka tana tare da jikanyarta, ita take mata kaza, ita take mata kaza. Kenan ashe kowa da nasa ɓangaren. Wani kuma sai ka ga cewa yana lura da ƙannensa ne. Baban watakila zai iya yin wani, amma ba aikinsa ba ne. Da haka wane shi zai yi kaza, idan ba a yi kaza ba kaza ne. Wane shi zai lura da shara cikin gida da wajen gida. To da haka dai an gina al'umma, an gina gidaje a bisa kowa ya san aikin da yake a kansa, wanda wannan shi zai taimaka masa a cimma burin da ake a kai. Saboda haka a musulunce Allah Maɗaukin Sarki, kamar yadda faɗa a cikin Alkur'ani, ya girmama matsayin mahaifi. Mahaifi ya girmama matsayinsa, inda ya ce, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana." Bayan ya faɗi muhimmancin wato bautata wa Allah, cewa Allah ya hukunta cewa kada ku bautata wa kowa sai shi, sai ya kawo kuma mahaifi nan kusa. Kaga kenan ashe mahaifi al'amarinsa babba ne. To kamar yadda muke gani a cikin wannan, shi mahaifi shine miji, shine uba. Da haka shine rumfa da ta ɗauke da kowa da kowa a gidan. To sannan akwai mahaifiya, ita kuma ita ce uwa, ita ce matar gida, ita ma da nata irin ɓangaren. Yawwa. To saboda haka akwai, za ka samu wasu extended family ne, bayan uba da mata da 'ya'ya, akwai a'a ƙannen baba, akwai ƙannen mata, mama, akwai waye, wasu za ka ga suna nan ana haɗe da su. Da haka wannan duka dai wato mabambantan mutane ne da suke tarayya a cikin gida. Wannan duka yana da muhimmanci saboda shi ake kira responsibility ɗin. Responsibility shine a gane waye zai yi abu kaza. Yanzu misali, idan a gida sai aka zo ba a yi abinci ba, ba a yi abinci ba, to za a iya gane me ya faru, me ya faru, ba a kawo abincin ba ne? Baba ya dawo sai ba a kawo masa abinci ba. Sai ya tambaya, a'a, ba a yi abinci ba ne? Ha'a, ban kawo abincin ba ne? Eh, an kawo, akwai abinci a kicin, amma ba a dafa ba ne. A'a, me yasa ba a dafa ba? To, na ce masa ya kai niƙa, sai bai kai ba, ya tsaya yana wasanni, daga nan ya fita, suna ball a waje, daga nan sai ban gan shi ba. Me kenan ya faru? Malama, me ya faru? Eh? Laifin waye ba a yi girki ba? Laifin, eh? Laifin yaro ko? Saboda bai kai niƙa ba. Ko? Ya kamata ya kai niƙa. Ha, tunda mai kawo abinci ya kawo, mai girka abinci ta shirya, amma sai wani kuma wanda shi kuma shi ne mai, yanzu maman ne za ta fito ta kai niƙa? Eh? Ha, baban ne zai dawo ya kai niƙa? Akwai wata almara da na ji wani yana faɗa, wai wani yaro ya dawo gida sai ya wuce babansa yana cin abinci. Shikenan sai ya shiga gida yana faɗa, "Su baba ana can ana cin abinci, ba a san wahalan kai niƙa ba." Ko ba haka ba? Wahalan kai niƙa, ashe akwai wahalan kai niƙa. Shi yana magana akan responsibility ɗinsa ne ko? Yawwa. To, saboda haka kowa da nasa responsibility ɗin. Father shine baba, one of his responsibilities shine provision of food, shelter and money for the family. In ana maganan abinci, shi zai kawo. In ana maganan matsuguni, in yana da matsuguninsa, shi kenan. In babu kuma sai a je a yi haya.
Inda dai za a nemo matsugunin na waye ne? Na aikin baba ne, ko ba haka ba? Yawwa, ya taimaka ya yi wannan. An taɓa gode masa saboda ya yi wannan rufin asirin? An taɓa gode masa? Kai, Allah ya saka wa baba da alheri. Eh, ha, in ba haka ba da muna layi kenan fa, ko ba haka ba? Da muna layi. Allah ya saka masa da alheri. Yadda ya samo duka wannan ya rage nasa, ba wanda yake tausayinsa, alhali kuma shi abin tausayi ne, wataƙila bayi da shi. To, shi yasa ko tsuntsu ne za ku ga yadda yake yin saƙonsa, shi uban, shi mai gidan, saboda ɗawainiyarsa ce. Sannan abinci a wannan halin da ake ciki, amma dolensa sai ya je ya nemo. In saran ice zai yi, in bara zai yi, in ma me, sai ya je ya nemo. Sannan money for the family, in ana maganan kuɗin cefane, shi zai je ya nemo. In ana maganan kuɗin makaranta, Allahu Akbar. Akwai wanda ya taɓa gode wa mahaifinsa, "Wallahi ɗawainiyar da ake mana na biyan kuɗin makarantar nan, baba, Allah ya saka da alheri"? Akwai wanda ya taɓa haka? Yanzu kuna jin idan mutum ya yi haka, ya babansa zai ji shi? Zai ji daɗinsa, zai ji cewa lalle wannan yaron ko yarinya gaskiya tana da hankali, ko ba haka ba? To kuma haka ɗin yana da kyau. Mai ba da zakka ma, zakka wajibi ne ko? Amma Allah Madaukakin Sarki ya ce, "Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa me? Wa salli alaihim." Ku musu salati, ku musu addu'a, ku ce Allah ya saka da alheri. Da haka, saboda a inganta zamantakewan gidan, ya kamata yara su riƙa jinjina wa mahaifansu. Kowa yana son yabo. Allah Maɗaukin Sarkin da ya wadatu da komai yana son a yaba masa. In ka ce alhamdulillah, sai Allah ya baka lada. Balle miskini irin baba. To, da haka making important decisions shi ma na baban ne. Ma'ana, akwai wasu abubuwa a gidan wanda shi zai tsaya a yi su. A ba ruwa, a ba kaza, a wace makaranta za a je, a wane ne, a maganan aure, a duk wannan shi zai tsaya yi. Su ne manya-manyan decisions. To, mama fa, Allah ya gafarta mata, Allah ya jiƙanta, Allah ya taimake ta. Preparing food and keeping the house in order. Keeping the house in order ba ƙaramin abu ba ne. Ta yi girki, ta yi kaza. Ma'ana duk abin da ya faru, abu na farko da za a tambaya, tana nan ya faru? Keeping the house in order is very, very important. Girki, girki abu ne mai sauƙi, amma da yake sun riga sun saba, suna sai su ɗauka kafin a yi kaza, kafin a tashi fa, kafin a tashi ƙarfe kaza, ƙarfe kaza, ƙarfe 4, ƙarfe 5 sun tashi sun fara. Ko ba haka ba? Preparations. Ana yara suna can suna ta bacci, su tashi su yi kaza, su shirya ruwan wanka wa yara, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, a tada yara su ƙi tashi, a ƙara musu minti 5, akwai wanda ake ƙara musu minti 10 ma saboda su tashi. Da ƙarshe dai su tashi su samu me an gama abinci. Ku zanna ku ci, ku sa uniform ku tafi makaranta. Duk wannan aikin waye ne? Kar ku mama, kar ku ɗauka cewa wai da kun tafi makaranta shi ke, a'a, ta gama wannan, Allah ya ji ƙanta, ta gama wannan, za kuma ta shiga wani ne, ko ba haka ba? To, house ɗin da gidan da ya kamata yana da tsari, yana cikin tsari. Yawwa. To, so saboda haka nurturing and raising the children abu, ai ba ƙaramin abu ba ne, ko ba haka ba? Children morals and values, duk wannan aikinta ne, ta yi tarbiyyan yaranta, ko ba haka ba? To, sannan children fa, me aikinsu? Gashi nan shi ma, obeying their parents, ko ba haka ba? Su yi biyayya ga iyayensu. Shi ma babban aiki ne yanzu? A'a, babban aiki ne. Bayan cewa duk abin da aka maka nan, duk abin da aka maka. To, assisting in performing household chores. Me mutum yake yi? Me aikinki a gidan? Me aikinka a gidan a matsayinka na ɗan gida? Ka yadda cewa wanke-wanke za ka yi? Ko kuma kin yadda cewa wanke-wanke wannan aikinki ne? A'a, kina taimakawa kina yin wanke-wanke daban. Ki zo ki ce kin yadda wannan a bar miki shi, shi kuma daban. Yawwa.
Kina taimakawa a yi daban, ki ce a bari ke za ki yi shi kuma daban. Da kin ce a bari ke za ki, ya zama aikinki, da haka an bar ma tunanin kowa, ke ce za ki. Kai kuma maganan shara, shin ka yadda cewa shara da mopping duk wannan aikinka ne za ka yi? Shi yasa yake da kyau yara in sun zo tasowa a raba musu aikin gida. Wace mai aiki? Wasu suna yin haka, wasu suna yin haka, amma dai cikin tarbiyya ne a bar yara su yi ayyukan gida. A lura da suna zuwa makaranta ko kuma lokacin ba sa zuwa makaranta ko lokacin ba lokacin makaranta ba ne kaza. Amma lalle yana da kyau a sa wa yara ayyuka. Ba wai ba a tausayin su ba ne, ba wai ana ƙin su ba ne, ana ƙoƙari a koya musu tarbiyya ne. Irin su ɗiban ruwa ko yawwa, irin su shara, irin su wanke-wanke, irin su mopping. Mopping da yake da wahalan nan yana da kyau. Za a iya raba gidan kashi biyu ko kashi uku. To, ke za ki yi daga cikin kaza zuwa kaza, kai kuma kai za ka yi daga kaza zuwa kaza, kai kuma kai za ka yi kaza. Yana da kyau, musamman a weekends ko a hutu. Yauwa, ya zan kuɗin da ake biya wa mai wanke-wanke da shara a tausayawa baba. Yawwa, to, washing the car da sauransu. Washing the car. Washing the car. Mota, motan baba ko mashin ɗinsa ko kekensa. Mutum yaro ya taɓa tunanin cewa ya kamata ya yi wannan? Abu ne mai muhimmanci. Kamar yadda na ji ɗazu malam yana magana, wani ya ce masa baya son, yana son a taimaka masa da macen da zai aura, amma baya son Hausa Fulani. Nan ma akwai wata 'yar hikaya. Wata ce tana zanne da mijinta, sai mijin ya ƙara aure. To wacce ya ƙaran kuma ba Hausa Fulanin ba ce. Da ta zo gidan, washe gari kawai sai aka ga, sai aka kama ana wanke mota. Sai aka ce, "Kamar ya, waye ne ke wanke motar nan?" Kawai sai aka tarar ita ce take wanke mota. Eh? Ban ji ba? Ba za ku iya ba ko? Shi ne, ba su cika yi ba, kawai sai ta fita. Ta fita. Me mashin za a iya wankewa ko? To, ya an rage ai ko? Yawwa, amma motan ma, ai, eh, to, kawai ta je, kawai ta fito, kawai ta je ta yi kanta. Wallahi baki isa ba. Eh, ba ta isa ba, ba za ki mai da mu bayi a gidan nan ba. Wa haka ta faɗa? Ko ba za ki mai da mu bayi a gidan nan ba. Haka aka ce ta faɗa. To kaga ita tana ganin cewa kamar wannan aikin leburori leburori ne, ko ba haka ba, aikin bayi bayi ne haka. Da haka ita kuma wannan ta yi ƙoƙari ta yi, shi yake kira competition, ko ba haka ba? To, living up to family expectations, getting good grades in school. Yana daga cikin ɗawainiyoyin yara ya zan cewa wato sun yi ƙoƙari a makaranta. Alfahari ne kowane gida zai yi a ce wancan gidan can ne aka samu JAMB points 350. Ba abun alfahari ba ne? Ba abun farin ciki ba ne? 9 credit duka A. Duka A. Ai abun alfahari ne. Yawwa. So saboda haka wannan duk shine ɗawainiyan yara. To, akwai abin da ake kira 1 to 6 formula ta zamantakewar aure. Haƙoƙin kowa akan kowa. Haƙoƙin wato miji, haƙoƙin mata kai akan mijinta sun kai guda shida aƙalla. Dole ya ci da ita, dole ya shayar da ita, dole fa, dole ya ci da ita, ba zai zo ya ce to kaza, a'a, dole ne ya ci da ita, ya shayar da ita. In ba ta da lafiya, dole shi zai mata hanya ta sami lafiya. Ko ba haka ba?
Shi zai koya mata addini, shi zai sama mata matsuguni. Sai kuma me, Sheikh, wanne ne na shidan ne? Ya ci da ita, ya shayar da ita, ya koya mata addini, ko ba haka ba, ya saman mata matsuguni, eh? Tufatarwa shine magani da kiwon lafiya. Dolensa ne, dolensa ne ya yi wannan. Shine guda shida. Ita kuma fa ɗan guda ɗaya ne hakkinsa ba, ɗan guda ɗaya ne. Eh? Biyayya, biyayya. Shida fa, wai a ce shida yana daidai da ɗaya. Nata shida ne, shi kuma nasu guda ɗaya ne, ƙwallin ƙwal. Amma shi ɗin ma ya zan cewa tana ganin cewa kamar ba za. To ka gani, da haka Musulunci ya san dalilin da ya sa ya yi shi haka. Shari'a ta san dalilin da ya sa ta yi shi haka. Da haka 1 to 6 formula, ita tana da guda shida a kansa, shi kuma yana da guda ɗaya a kanta. To, saboda haka mu yi ƙoƙari mu lura da shi. Akwai abin da ya kira mutual relationship, akwai abin da ya kira fiduciary relationship. Mutual relationship shine alaƙa da kowa ke amfana da juna. Mutum biyu ko fiye suna alaƙa da juna kuma kowa na amfanuwa da juna. Misali, aboki da aboki. Aboki, idan ina abota da mutum ko kina ƙawa da ƙawa. Ah, I have my time here. I have my time, 26 minutes. To.
Okay, 45.
Yeah, wow, to. Thank you, sir. Aboki da aboki, aboki da aboki, ko ƙawa da ƙawa, an yi ƙawance, amma kuma kowace tana jin daɗin ƙawarta ai ko? Ma'ana tana amfanuwa da ƙawarta a cikin wani abu. Hakanan aboki da aboki, shi ma yana amfanuwa da abokinsa akan waɗansu abubuwa. Sai ga a ta kaza kai ne kake amfanuwa da shi, a ta kaza kuma shi yake amfanuwa da kai. To haka shine zamantakewa. To sannan akwai abin da kira fiduciary relationship. Fiduciary relationship shine shi ma alaƙar da wani kowa na amfanuwa da juna, amma akwai fahimtan akwai seniority a cikin alaƙar. Kowa na amfanuwa da juna, amma akwai alaman wani babba ne, wani bai kai shi ba. Amma a mutual dukansu ɗaya suke, aboki da aboki ko ƙawa da ƙawa. An gane? Ai sai a ce a Facebook akwai mutual friend ko? Yawwa, mutual friend shine friend ɗin da duka kuka haɗa kuka yi tarayya a kansa, duka abokinku ne kuma dukanku abokai ne. So wannan shine mutual, abinda kowa ke amfanuwa da shi iri ɗaya. Amma fiduciary relationship, kowa na amfani da juna, amma akwai fahimtan akwai senior partner, akwai junior partner. To aure, alaƙar aure tsakanin miji da mata, akwai alaman akwai mutual relationship, ko ba haka ba? Saboda abokai ne, ko ba haka ba? Su biyun. Sannan amma akwai fahimtan ba wai ɗaya suke ba, ko ba haka ba? Akwai senior partner a ciki. Wannan abin yana ɗaya daga cikin dalilan da suke kawo matsalolin aure da yawa, saboda ita tana ganin cewa mutual relationship ne, tana daidai da shi, ko ba haka ba? Ko ma watakila tana jin cewa ko ma ta ɗan fi shi haka, ko da arziki, ko da ilimi, ko da kaza. To yadda aka tsara aure, in bata ji cewa lalle ya fi ta ba, ma'ana bata ji cewa lalle shi ne babba ba, akwai matsala. Equation ɗin ba zai balancing ba. Haka aka tsara abu. Wanda suke mathematics da physics sun sani akwai abin da equation ba zai balancing ba saboda ba a sa shi ba. Da haka idan ba mijin ne ya zama subject of the formula ba, abun ba zai fito ba. Da haka haka Allah ya tsara abun. Ba wai ya rena Shari'ar Musulunci ba wai ya rena mata ba ne, a'a, roles ne, kowa da irin roles ɗinsa. Yawwa, laisa alal inna alal qadiri ma laisa alal ajiz. Ko ba haka ba? Kowa da irin nasa. Allah ba zai ɗora wa mutum abin da ba zai iya ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha illa ma ataha. Ko ba haka ba? Allah ya ce wal laili idha yaghsha wan nahari idha tajalla wa ma khalaqa adh-dhakara wal untha, sai me? Inna sa'yakum la shatta, wa ma khalaqa adh-dhakara wal untha inna sa'yakum la shatta. Roles ɗinku daban-daban ne. Akwai abin da wannan shine zai iya yi saboda make-up ɗinsa. Akwai abin da kaza wannan kuma ita za ta iya yi saboda make-up ɗinta. Da haka dole, dole, dole mu fahimci haka. Alaƙa ta aure akwai seniority a ciki. Ba yadda za a yi mace ta zama ita ce mijin, ba zai yiwu ba. Ta yi ƙoƙari, ta yi ƙoƙari, ba zai yiwu ta zama ba. Da haka ta haƙura kawai ta yi abin da Allah ya ɗora mata. Saboda me? Saboda Allah ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Wannan ba an rena mata ba ne. Wannan ayan tana ɗaya daga cikin ayoyin da take girmama mata, saboda ta ba su opportunity da right. Yawwa, yanzu in aka ce wancan shi ala, wannan bodyguard ɗina ne dai, waye babba a ciki? Eh? Eh, mai bodyguard ɗin ita ce. Da haka in aka ce wancan shine, wannan shine mai mata kaza, waye babba ne? Ita ce. Da haka yawanci maza suna amfani da wannan ayan su nuna kaman irin su ne kaza. Alhali ayan ya girmama mata ne. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Wa aka girmama? Mata. Aka ce ga wa'annan su ne providers ɗinku. An gaya maka ma wanda zai maka kaza, wanda zai maka ɗawainiya, wanda zai maka leburanci, wanda zai maka, ko ba haka ba? Da haka an girmama mata ne aka faɗi wannan. Wa bima anfaqu min amwalihim, saboda abin da suke wato ciyarwa daga cikin wato dukiyarsu. Wannan mun nuna shi ɗazu, ya zan shi mai gidan shine babban lema, akwai ƙananan lemomi a ƙasa wanda suna ƙarƙashin juna. Saboda haka observing stability between work and religion, aikin mai gida, helping in the house work zai taimaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana taimakawa matansa a cikin gida tabbas, amma ina taimakawa daban, wannan aiki na ne daban. Kamar yadda muka ce, in kin ce za ki wanke-wanke saboda ki taimaka daban, in kin ce a bar miki wannan naki ne, shi kuma shi ma daban. To, shi ma wannan mun yi ɗan bayaninsa a baya, wato rights of husband and wife in Islam. In Islam, the marriage of a man and a woman is not just a function of physical arrangement, cewa ga wannan, ga wannan, trying together, but sacred contract. Ko ba haka ba? Sign of God, cewa sun haɗu, ko ba haka ba? Aka zo aka yi concretizing ɗinsa, jama'a suka taru suka shaida, da haka kowa da nasa ɓangaren, kowa da abin da ya kamata ya yi ala tilas ma ɗan uwansa, nan ne abubuwa da su tafi yadda ya kamata. To, the responsibility of the husband on behalf of his wife, one is to discharge it, ko ba haka ba? Father is the head of the family. Wannan dai ana ta ƙara nanata shi saboda kowa ya sani. Father should be the head of the family. Duties, daga cikin duties ɗinsu shine rights of a wife to accept or reject any wato proposal, to receive mahar, shine sadaki, to be treated with respect and kindness. Wannan duka right ne. To be wato provided with food, shelter and clothing. Duk dai wannan abin da ya shafi ita mace ce, right ɗinta. Sannan rights of husband ya zan cewa to be treated with love, respect and kindness, shi ma to have his properties Wato, to have his property, secrets and privacy secured by his wife. His property, his secrets, his privacy, ya zan cewa they are respected, they are safeguarded by the wife. To have the final say in a major family issues after consultation. Wata sai ta tsaya ta tsagalgale cewa dole abin da take so za a aiwatar. Shawaran ai baya karɓan shawara ne, baya jin magana na. In na gaya masa, ai yana daga cikin leadership shine leadership. Yanzu duk da za mu taru Gombe gaba ɗaya mu bawa Inuwa Yahaya shawara a matsayinsa na gwamnan Gombe State, shi zai sake zama ya duba shawarorin gaba ɗaya, ya ga cewa wanne zai aiwatar. Wannan daga cikin aikinsa. Haka nan Bola Tinubu, shugaban Najeriya, duk mu miliyan 200 na Najeriya, mu ne in mun ba shi shawara ga kaza, ga kaza, ga kaza za ka yi, shi ne zai sake zama ya ji cewa wace shawara zai ɗauka. Zai iya ganin cewa duk shawarar da aka bashi nan duk ba daidai ba ne, shi a ganinsa abin da ya kamata ya shi ne abu kaza. To haka nan a gida, za ki ce ai kaza, za ki ce ai, zai yi akwai abin da baya so ya gaya miki. In ya gaya miki, hankalinki zai tashi. Da haka ki bashi final decision, final decision nasa ne. A yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, to shikenan, na ji. Give me some time, let me think over it. Kaza, bari na ji. Sai kar in final ya ce kaza za a yi, ki amince. Saboda shi ne shugaba, kuma yana ganin shi ne Allah zai tambaya ba ke ba. Your wife is only yours because you promise Allah that you accept the responsibility. Ka karɓa, ka amince, ka ga za ka iya, shi yasa ka wannan. Let him who has abundance spend out of his abundance. لينفق ذو سعة من سعته. ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. Ko ba haka ba? Allah does not lay on any soul a burden except to the extent to which He has granted. Musamman a wannan lokaci da ake fama da matsi, sai kaga wasu suna tilastawa mazajensu yin abubuwan da suka fi ƙarfinsu, ko kuma kaga cewa wai suna ɓata rai saboda da ga yadda ake yi, yanzu kuma hali ba zai ba da daman a yi yadda ake yi a da ba. Sai kaga cewa ba ta son haka. A'a, ai shi ya fi son kowa, shi ya fi sanin gidansa, shi ya fi sanin halinsa. Ko ba haka ba? Sai a amince da shi, dalili ne ya sa. To, okay, an tambayi Hadrat Muawiya, ask the Messenger of Allah, Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa me hakkin wato mata akan mijinta, akan mu? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato ku ci da su daga abincin da kuke ci, ko in kun ci abinci ku ci da su, ku tufatar da su, ko ba haka ba? Do not strike her on the face, banda mari. Do not relieve her or separate yourself from her except in the house. Kada ka ƙaurace mata sai dai kawai wato a cikin gida ɗin, in misali hakan ma wato ta taso kenan. To wannan duka dai irin abin da ya kamata mu sani ne. Allah says, yawa, ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة. Tabbas suna da nauyi a kanku, amma ku gane cewa suna da wani babban wato daraja a kanku, sun fi ku. Kar ki damu da wai sun fi mu, da haka kina ƙoƙari ke ma ki zama daidai da shi. Wato kaman masu wato matalauta da suka zo suka sami Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce masa, "Dhahaba ahlud dusuri bil ujur", masu dukiya sun tafi da lada.
Ko ba haka ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su shawarar me za su yi. Da suka yi, sai kuma suka ga cewa masu dukiyan suna sake yin su ma irin wannan, sai suka sake dawowa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Saboda wato a samu wani equilibrium ne a cikin al'umma, dole a samu wannan. Idan babu shugabanci, to komai ya faru ba wanda za a tambaya kenan. Amma akwai wanda dole za a tambaye shi, amma shi ma sai an ɗora masa waɗansu abubuwan saboda wato abin da yake kansa. To sai Allah ya ce, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Duk da yake Allah ya yi magana na jam'i akan jama'a gaba ɗaya dukkanmu, amma ta ƙarshe sai ya fito da wani ɓangare da zai nuna aikin musamman mata, ko ba haka ba? Wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha, ko ba haka ba? Wannan hadisin shi kuma na mata ne. Yawa, wal mar'atu ra'iya specifically kenan, generally na kowa ne, specifically kuma gashi nan yadda aka fito da abun bolo-bolo. Wal mar'atu ra'iyatun fi mali zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyati, ko ba haka ba? To saboda haka mu gane wannan, kowa da nasa, amma kowa da na wato abin da zai samu kuma da abin da yake a kansa. A wife's role is to support and stand by her husband through thick and thin. Yawa, aikinta shine wato ta yi supporting mijinta ko da da kalma ne. Allah ya saka da alheri. 4 minutes. Eh?
Your question will come out of that minutes.
Oh, the questions ko? To, a pious wife treats her husband like a king, loves him like a prince. Eh? A pious wife treats her husband like a king, loves him like a prince, but she keeps reminding him that he is a slave of Allah. Ko ba haka ba? Shine mace ta gari. Ko ba haka ba? Mijinta sarkinta ne, ko ba haka ba? Sannan kuma za ta so shi kamar dai cewa shi ɗan sarki ne, sannan kuma ta ci gaba da wato tunani, wato gaya masa, tunatar da shi cewa fa shi bawan Allah ne. To, how a Muslim wife should support her husband in hard phases, musamman a lokaci da ake cikin tsanani, akwai waɗansu abubuwa da ya kamata ita macen ta zan cewa ta taimaka wa mijinta, musamman wajen home management skills. Home management skills. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya dawo daga gari Hira, lokacin da aka yi masa wahayi na farko, hankalinsa ya tashi, ya ga abin da bai gani ba, ya dawo yana karkarwa. Wa ya kwantar masa da hankali? Eh? Khadija. Yawa, lokacin Aisha bata zo ba. Nana Khadija ce matarsa, ko ba haka ba? Ita ta kwantar masa da hankali. A lokacin Hudaybiya, an zo za a je aikin haji, za a je umra kai, ko ba haka ba? Mutanen Makka suka fito suka ce sam ba zai yiwu ba, ba za a je ba. Da haka sai ya kira sahabbai, sahabbai ransu ya ɓaci, ya ce musu kuyi kaza, kuyi kaza, ba su yi ba. Yayi hankalin sai ya tashi, yayi matarsa ita ta ba shi shawaran ya za ka yi. Kenan ashe wato a kowane hali da mutum ya shiga, matarsa ita ce za ta taimaka masa wajen ida wannan shugabancin nasa. Home management skills, a musamman a irin wannan rayuwa da muke ciki a yanzu, ya kamata kowace mace ta yi general assessment on what is very necessary and what is necessary. Al-aham thumma al-muhim. Ta gane cewa me ne dole, me kuma ba dole ba a harkan gudanar da gida, harkan abinci, harkan tufafi, harkan kaza. Review of substitutes that have the same effect. Ya kasance ta yi nazari akan abubuwan da za a iya samun fa'ida a wajensu, amma ba tare da sai an yi masu tsadan ba, ko ba haka ba? In ana maganan balanced diet, ko in aka so ana maganan protein, nama protein ne ai, ko wake mafa shi ma protein ne, ha naman jauro, ko bari jauro ya ji ku dai, eh? Da haka ta lura da irin waɗannan, in kaza kaza, to a yi kaza mana.
Enhancing consumption income provision. Ta yi 'yan sana'o'inta wadda su ma za su taimaka wa gidan. Ba a ce mata dole ba ne, amma abu ne ya zo gaba ɗaya ya addabi kowa. Ta yi abin da zai taimake ta, ya taimaki 'ya'yanta, ya taimaki mijinta. Changing consumption pattern of the house, ta canza yadda tsarin gudanar da abinci da ciyarwa da sauransu zai kasance a ciki. Food waste management, ko a ce kitchen waste management, ko ba haka ba? In ka ga a wasu gidajen kitchen waste, kun san kitchen waste ko? Abubuwan da aka ci aka rarrage, eh? Ta yi ƙoƙari ta ga in tuwo ne, ta yayyanka shi da wuƙa, ta ɗora shi akan a rana ya bushe, zai yi amfani a gaba, ko? Kar a riƙa zubar da shi, eh? To irin wannan duka nata ne, za ta iya yi. Wani lokaci in ka zai inda ake wanke-wanke, za ka yi ta ganin abinci ga shi nan barkatai, zai a zubar da shi. Sukan zo su waye, eh? Duk shi ma yana daga cikin iya kissa da iya zamantakewa, musamman irin halin yau. Ta yi wannan saboda taimakawa mijinta. Yanzu nan busasshen tuwon aka daddaka shi, ba zai riƙa yin breakfast ba ne, musamman aka haɗa shi da ƙarago. Ha! Reorienting the family on new realities. Ta yi orienting family, wato sabbin hanyoyi. Yanzu fa abubuwa sun canza, kai ku gane cewa kaza da kaza da kaza da kaza. Ina fata an gane. To wannan shine, idan ta yi sai a ce to Allah ya saka mata da alheri. Kai, wane ya sami mata, wane ya yi sa'a, a cikin gidanmu duka babu wanda yake da kaza kaza irin kaza. To Allah ya mana jagora, ya taimake mu gaba ɗaya, ya sa mana albarka a cikin rayuwarmu, ya sa albarka a cikin wato rayuwarmu da rayuwar iyalinmu. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.